Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne. A littafin na Hakimai ne na ɗaya, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun bar Ɗamaru inda ya tambayi Hilasu sababin musuluntarsa. Ya fara gaya masa lokaci halinsa. Har ma ya ce masa, ina cikin wani hali na kunci, sai kawai na ga wani dattijo sanye da fararen tufafi ya zo gabana ya tsaya. Ya min sallama irin ta addinin musulunci, ya kuma kama suna na ya ce, ya Hilasu, ina kira gare ka da ka hannu ka bar kana da bata, ka shiryu ka koma zuwa addinin gaskiya. Ni na lamunce maka zan kuɓutar da kai daga wannan halin kunci da kake ciki. Ko da jin haka, domin ni a wannan lokaci ji nake raina dab da barin jikina yake, sai na ambata gare shi da cewa, ya kai wannan dattijo ma abocin kwarjini da kamala, maza sanar da ni yanda zan komo zuwa wannan addini da kake faɗa ɗin nan, ko na rabota da kuɓuta daga wannan halin halaka da nake ciki. Ya amsa min da cewa, ka shaida cewa babu wani abin bauta da gaskiya face Ubangiji makaɗaici. A taƙaice dai ya ambata kalmar shahada gare ni, ni ma na maimaita na musulunta da gaskiya. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ai da ambata wannan kalmar shahada, nan take sai na ga duk duhun da yake wannan waje ya yaye, hasken farin wata ya bayyana, kai ka ce wasu fitilu aka kunna. Jikina kuma na ji duk zafin da nake ji na daina jin sa, na ji wani yanayi mai daɗi a jikina, maƙogwaro na ya washe sarai, na ji na ni'imta matuƙar ni'imta. Jin haka sai na kuma maimaita kalmar nan ta shahada da na ji daga dattijan nan. Sai na ji kalmar tana da daɗin ambato, na ji tunda nake ban taɓa jin wani kalami mai daɗi irin wannan ba. A wannan lokaci na ɗaga kai na yi duba zuwa dattijan nan da nufin zan yi masa godiya. Kafin na buɗe baki sai na ga ya haɗa hannuwa sama kamar mai karɓar wani abu. Nan take sai na ga wani tire lulluɓe da mayani na alharini yana sakkowa daga sama. Na bi tiren nan da kallo yana sakkowa har sai da sakko gabana. Bayan saukar tiren sai dattijan ne ya dube ni ya ce, ya Hilasu, maza ga abinci nan, cika yi godiya ga ubangijin ka mahalicci, abinka da mai jin yunwa. Ko da jin haka ban yi wata wata ba, sai na janye mayanin nan daga kan tire. Da janye mayanin sai na ga akusa guda huɗu kan tiren. Na buɗe akushi na farko sai na gan shi take ke da gurasa sabon gashi mai riɗi. Na miƙa hannu zuwa akushi na biyu, na buɗe sai na gan shi kuma cike yake da ruwan zuma farar saƙa. Haka kuma na buɗe akushi na uku, shi kuma sai na same shi cike da naman zabi soyayyu suna ƙanshi. Haka na kuma buɗe akushi na huɗu, shi kuma sai na ga cike yake da naman barewa an yi masa da romo yana ƙanshi. Daga gefe kuma kan taron dai sai na ga wata katuwar tallaja cike da matsatsen ruwan inibi mai sanyi. Ganin haka na cika da farin ciki, na miƙa hannu na ɗauki naman nan zan kai baki na, sai dattijan ne ya ce, ya Hilasu, ka ambata bismillahir rahmanir rahim kafin ka kai lomar farko bakinka. Jin haka sai na faɗi wannan kalma kamar yadda ya faɗa gare ni, sannan na kai abincin nan bakina. Da sa abincin a bakina sai na ji wani ɗanɗanon daɗi irin wanda ban taɓa jin irinsa ba. Nan dai haka na ci abincin nan na ƙoshi, na sha ruwan inibin nan na ƙoshi, na nutsu matuƙar nutsuwa, na komo cikin hayyacina sosai. Sannan ne duba zuwa dattijan nan, ne masa godiya da kalamai daɗaɗa, na kuma tambaye shi waye shi. Dattijan cikin murmushi ya ansa min da cewa shi sunansa Abdullahi, ya kuma bayyana min cewa lokaci mai tsawo yake zaune a wannan dajin, ba shi da wani abin yi sai bautar ubangijinsa da kuma shirya da bayan Allah ya zuwa tafarki idan sun rafkana. Hilasu ya kare ba da wannan labari nasa da cewa, ya shugabana, in dai taƙaice maka zance, haka nan dai na zauna a dajin tare da dattijan yana sanar da ni zikiri da sauran ibadu na addinin musulunci har tsawon watanni 2. Na saba matuƙar sabo da dattijan nan har ya zamto ni ba na ma burin mu rabu da shi. To haka dai ya sallame ni ya sa na hanya har zuwa dab da birnin nan namu. Sannan ya min sallama ya juya ya tafi, ni kuma na komo gida. Da zuwa na gida na kwashe labarin duk abin da ya kana gare ni tsawon lokacin da na ɓace na ga musu. Ko da jin wannan labari nawa sai duk ahalina suka musulunta, a inda mahaifina a wannan lokaci ya shawarce ni da mu ɓoye wannan lamarin imani namu ga jama'a don gudun kada labari ya koma kunnen sarkin mai halaka mu baki ɗaya. Haka kuwa aka yi, muka ɓoye wannan lamari namu har zuwa ranar da karin jayen mutanen wannan birni namu. Sannan na bayyana lamari na gare ka, ka ji wannan shine labari game da musulunci na. Jin wannan labari na Hilasu ya matuƙar baiwa Ɗamaru da Sabul Hundi mamaki, suka yi kabbara baki ɗaya suna masu godiya ga Ubangiji da neman taimakonsa a kowane hali.
Bayan da kwanaki suka shuɗe, wata rana da daddare Ɗamaru na kwance a ɗaki da nufin yin bacci, yana ɗan tunane-tunane cikin zuciyarsa. Can sai Ɗamari ya tuno da mahaifinsa da 'yan uwansa da sauran rundunar musulmi. Nan da nan sai tsiga jikinsa ta tashi, idanuwansa suka kaɗa suka yi jajawur, gashin jikinsa ya mimmike. A wannan dare baccin da Ɗamari bai samu ikon yin sa ba kenan, ya kwana cikin halin kaguwa. Da gari ya waye, ya siddi ya hau ya tafi ya sadu da mahaifinsa da 'yan uwansa da sauran sadaukan musulmi. Gari na wayewa, Ɗamari ya fito fada, ya iske jama'a sun cika makila a fada ana jiran fitowarsu. Bayan da zama ya daidaita, Ɗamari ya kira ga mutanen birnin da cewa, ya ku jama'a wannan birni, ku sani cewa yau wannan rana ita ce rana ta ƙarshe zaman mu tare da ku a wannan birni. Ni da jama'a ta a yau ɗin nan za mu tashi mu tafi zuwa ahalinmu. Ina mai horo gare ku da cewa daga yau wannan rana Hilasu shi ya zamo sarki gare ku. Saboda haka ina ƙara horo gare ku da ku kasance masu biyayya gare shi. A wannan lokaci Ɗamari ya miƙe da kan karagar mulki ya sauka, ya kamo hannun Hilasu da ke zaune kusa da shi, ya ɗora shi bisa wannan karagar mulki. Ko da hawan Hilasu kan wannan karagar mulki, jama'a ƙasar baki ɗaya suka gabato zuwa gaba gare shi, suka yi mubaya'a suna masu biyayya gare shi. Ɗamari ya matuƙar farin ciki da ganin cewa Hilasu mutanensu sun karɓe shi a matsayin sarki gare su, inda daga nan Ɗamaru ya umarni ga sadaukan nan nasu 40 da su yi siddi su tafi. Aiko ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba duk suka kasance cikin shiri. Ɗamaru da Sabahul Hundi suka yi bankwana da Hilasu da jama'a su suka wuce gaba, runduna ta bi su a baya, suka kama hanya da nufin koma birnin Udun su riski rundunar shugaban Maliku Saifu ɗan Ziyazanan Attabi Al-Yamani Alhamid. Ɗamaru da jama'a su suka wanzu suna tafiya cikin gaggawa da azama har sai da suka shafe kwanaki 4 suna tafiya ba su da ko zango ba. A rana ta hudun gabanin magariba sai Ɗamari ya umarni da tsaya a sauka siya da zango. Haka kwalamarin ya kasance, suka sauka suka kafa tantunansu a wannan waje da yin zango. A wannan dare bayan da duk sadaukan nan suka shiga zuwa tantunansu da nufin yin bacci, sai Ɗamari ya fito tsakiyar sansanin ya zauna shi kaɗai yana yin tunane-tunanensa. Yana cikin wannan hali sai kawai ji an taɓa shi ta baya. Ko da haka Ɗamaru ya zumbur ya miƙe tsaye cikin gaggawa, ya miƙa hannu kan takobinsa ya zare ta, ya juyo a fusace da nufin ya ga waye ya taɓa shi. Ya ga bai ga kowa ba. Cikin fushi ya ce, waye wannan mai kawo reni gare ni haka kuma? Shin ko akwai wata gaba tsakanina da kai ne? To in ma gaba kake nufin yi da ni, ai ba ka zo min da wannan siga ba. Domin ku wannan siga da ka zo min da ita ta ɓace min da gani, siga ce ta ma'abota tsoro da raunin zuciya. Amma abokan gaba ma'abota jarumta da ƙarfin zuciya bayyana suke ga abokan gabarsu a buga. Kai in taƙaice maka zance, shin ma wai kai waye kai? Shin kana daga 'yan adam ne ko kana daga aljanu? A wannan lokaci sai Ɗamaru ya jan amsa masa da cewa, kada kai fushi ya ɗan uwana Ɗamaru, kai sani cewa ba wani muki ba ne gare ka, ni ne ɗan uwanka Bahamutu. Ko da jin haka sai jikin Ɗamari ya sanyi, ya mai da takobinsa gidanta ya ce, ya ɗan uwana Bahamutu, ka bayyana mana gare ni na ganka. Nan take Bahamutu ya bayyana siffarsa ta aljani, ya gabata zuwa gaban Ɗamaru ya sumbaci hannunsa, suna masu farin ciki da saduwa da juna. Ɗamaru ya duba zuwa Bahamutu ya ce, ya ɗan uwana, kai ko ina ka shiga tsawon lokaci baka neme ni ba? Aljani Bahamutu ya amsa masa da cewa, ya ɗan uwana, kai sani cewa ai ko da yaushe ina samun labarinka, ko da wani lokaci ina turo hadimaina su je su samu min labarinka. Ya kuma kasance a ko da wani lokaci na tura su sukan dawo su ce da mun cewa sun je sun iske ka kana nan lafiya tare da ƴan uwanka da kuma rundunar musulmi baki ɗaya. Wannan shi yasa kaga baka ganni ba tsawon wannan lokaci. Amma ya ɗan uwana, ai kai ma ka san ba zai yi wani sakaci da kai ba. Haka dai Ɗamaru da Bahamutu suka ɗauki lokaci mai tsawo suna hira irin ta ƴan uwantaka da ƙaunar juna. Sababin wannan abota ta Ɗamaru da wannan aljani Bahamutu kuwa shine, idan mai sauraro bai manta ba, a can baya mun ba ku labarin ɗauke sarƙar nan da Misra ya samu a taskar sarki Kaushe ɗan Kan'ana mai ɗauke da allunan dakon sarakunan aljanun nan bakwai da Ɗamari. A tafiyar da Ɗamari ya ɗauko wannan sarƙa, wata rana Ɗamari na cikin tafiya sai ya sauka a wani kwari da nufin ya huta. Zaman suke da wuya sai ya riƙa jiyo nishi daga kusa da inda yake zaune. Jin wannan nishi sai kasa daurewa ya tashi ya nufi inda yake jiyo wannan nishin bayan wani katon dutse da ke kusa da shi. Da zuwansa sai iske wata tsohuwa ce kwance magashiyan cikin halin galabaita take wannan nishin. Ko daga nan haka sai Ɗamaru ya tausaya wa halin da tsohuwar nan take ciki. A sakamakon haka cikin gaggawa ya gabata zuwa gaban tsohuwar nan ya durƙusa gabanta.
Ko da durƙusawarsa sai tsohuwar nan ta dube shi tace, ya kai wannan saurayi, taimaka min da ruwa na sha mana. Jin haka Damaru ya jawo salkar ruwan da ke rataye a kafaɗarsa ya girgiza ta, ya ji babu ruwa ciki. Ko da jin babu ruwan na a ciki sai ransa ya ɓaci, hankalin sai tashi. Ya duba zuwa tsohuwar na ya ce, salkata babu ruwa a ciki, amma ki haƙuri, yanzu zan je na nemo ruwa duk inda yake na zo na sha da ke. Damari ya miƙe tsaye cikin gaggawa da nufin tafiya samun ruwa. Saboda ɗimuwa da tausayawa ya ma manta da cewa yana tare da sarƙar nan ta sarakuna aljanu bakwai ɗin nan, da ya goga ta ya umarce su da su kawo masa ruwan a wannan lokaci. Ko da miƙewarsa sai tsohon nan ta ce, samari, kai sani cewa samun ruwa ba a nan abu ne mai wahala gaske, domin sai ka bi nan yamma ka yi tafiya mai nisa sannan za ka tar da ƙorama. Jin haka Damari ya tausa murya ya ce, ya ke wannan baiwa Allah, ki sani cewa inda na same ki cikin wannan hali duk inda ruwa yake ba zan gajiya ba, sai na je na nemo shi na kawo miki kin sha. Damari bai tsaya wata wata ba, ya kama yana ɓaryar nan ta yamma kamar yadda tsohuwar nan ta gaya masa da nufin zuwa samun ruwa. Ya kasance yana tafiya cikin azama da gaggawa. Bayan ya ɗauki wani ɗan lokaci mai tsawo yana tafiya, sai ya iske ƙorama, ya buɗe salkarsa ya dilmiya ta cikin ruwa ta cika tab da ruwa. Ya taso ya juyo yana mai gaggawa, ya zo ya riski tsohuwar nan kwance kamar yadda ya batta. Tana daga kwance, ya kara mata bakin salka a bakinta da nufin ta sha ruwan nan, amma sai tsohuwar ta gimtse bakinta ta kauda kanta. Gana haka sai Damaru ya cika da mamakin ganin tsohuwar nan ta ƙi shan ruwa duk da halin da take ciki. Sai ya raya zuciyarsa ko tsohuwar nan bata yadda da shi ba ne, shi yasa ta ƙi shan ruwan kai tsaye. Nan da nan sai daga salka ya kai bakinsa ya sha ruwan domin ya nuna tsohuwar nan cewa ba wani abu a cikin ruwan na cuta, kuma baya nufin wata cuta gare ta. Bayan da ya sha ruwan sai sake mai da salkar daidai bakin tsohuwar. Aiko a wannan karan ma sai ta sake gimtse bakinta ta kauda kanta. A wannan karan sai Damaru ya fusata ya raya zuciyarsa, to me wannan tsohuwa take nufi da kin shan ruwan? Ko dama ba kishi ne yake damunta ba. A wannan lokaci nufin bayyana fushinsa gare ta, amma sai kuma ya dubi tsufanta da halin da take ciki, sai danne zuciyarsa ya fasa. Ya duba zuwa tsohuwar ne ya ce, baiwa Allah, ruwan ne fa da kika nuna kina buƙata na je na ɗebo shi na kawo miki, amma kuma abin mamaki gashi kin nuna min ba za ki sha ba. Shin ko kina zaton zan cutar da ke ne? To ma kina zaton haka, na rantse miki da ubangiji na, ni bana nufin wata cuta gare ki, sai dai kawai jin kai da tausayin da nake. Jin haka sai tsohon nan ta yunkura tashi zaune ta wata girgiza, nan take duk yanayin nata na galabaita sai ya gushe ta wanzu lafiyayya. Damari ya tsaya kawai yana kallon ta cikin yanayin mamaki. Tsohuwan nan ta dubi Damari ta ce, samari, dama ba kishirwa nake ji ba, kuma lafiya nake, kawai na kasance cikin wannan hali da ka ganni ne da nufin isar da wata buƙata tawa. Jin haka sai Damari ya sake kutsa cikin kogin mamaki, ya dubi tsohuwan nan ya ce, baiwa Allah, ke ko me kike nufi da wannan lamari naki? Wacce buƙata ce haka kike da ita? Maza sanar da ni labarin ki. Tsohuwa ta numfasa ta soma bashi labari da cewa, samari, ni ba 'yar adam bace, aljana ce, suna na Baihara, kuma birnin mu yana nan dab da wannan kwarin da muke. Ubana sarkin aljanu Alfalu shine yake mulkin wannan birni namu a wancan lokaci. A lokacin da ubana girma ya kama shi, sai yanke shawara ya raba birninsa zuwa rabo biyu, ya raba mana mulkin biranen biyu ne da ɗan uwana Girma. Haka kwalamarin ya kasance, ya raba birnin biyu, guda ya naɗa ɗan uwana Girma sarautarsa, ni kuma ya naɗa ni sarautar ɗayan. Ita kuma wannan buƙata tawa da na ambata maka ita ce, ina da wani ɗa wanda ake kiransa da suna Bahamutu, wanda ya kasance mai matuƙar biyayya da tausayi a gare ni, wanda a sakamakon haka na sauka daga mulkin birni na bashi sarautar wannan birni. Wata rana ina zaune sai ɗana Bahamutu ya zo gare ni ya ambata gare ni cewa shi dai yana da buƙatar ya aboki, domin shi tunda Ubangiji ya halicce shi bai taɓa yin aboki ba. Dalili saboda rashin yardarsa da sauran aljanu jinsinmu. A wannan lokaci sai na buƙaci ɗana da ya bani lokaci zan yi tunani cikin jinsinmu na aljanu, zan ga waye ya dace da ya zamo aboki gare shi. Ɗan nawa ya amince da wannan buƙata ta. A wannan rana bayan na kaɗe ta ina tunanin bisa ga wannan lamari, har sai bacci ya ɗauke ni. Cikin wannan bacci da na yi sai na yi mafarki na ga wani mutum sanye da fararen tufafi mai fuska ma'abocin kwarjini da yalwar gashin gemu fari tas, fuskarsa tana sheƙiya na inda nake. Da zuwansa dab da ni sai mun sallama irin ta addinin musulunci, na amsa sallamar. Bayan na amsa ya dube ni ya ce da ni, babu wanda ya kamata Ya abota da ɗanki sai mutum ma'abocin imani, bisa kasancewar ɗanki Bahamutu sarki ne mai ƙarfin runduna ta aljanu. Bisa ga wannan haƙiƙa addinin musulunci yana da buƙatar ɗanki Bahamutu ya hidima gare shi. Ina mai miki bishara da cewa ki umarni ga ɗanki ya abota da wani bawan Allah da zai zo nan ƙasar taku cikin waɗannan kwanaki. Shi wannan bawan Allah ana kiransa da suna Damar ɗan Maliku Saif ibn Ziyazina Attabi al-Yamani. Wannan nasabarsa take komawa zuwa Annabi Nuhu alayhi salam. Kuma shi wannan Maliku Saifin ya kasance mujaddadi ne na addinin musulunci, wanda a halin yanzu Allah ya azurta shi da mulki da runduna mai ƙarfi ta mutane da aljanu da manyan malamai da bokai. Ya wanzu ba shi da wani abu illa rushe duk wata bauta koma bayan bautar Ubangiji makaɗaici. Saboda haka hakika ɗanki ya kamata ya zamo daga rundunar wannan bawan Allah. Jin haka sai na wanzu ina mai matuƙar farin ciki da wannan matsayi na ɗana da aka bayyana min. Sai na tambayi dattijan, to ya ɗana zai haɗu da wannan bawan Allah? Dattijan nan ya amsa min da cewa gobe idan gari ya waye ki tafi zuwa can bayan birnin ku ta ɓaryar gabas, ki kasance cikin halin kaskanci daga labaita da neman taimako. Duk wanda ya zo gare ki ya ji kanki ya nemi ya taimake ki, to shine wannan ɗamarin da nake gaya miki, domin ya kasance karimi ne shi mai son kyautatawa. Bayan haka ta yadda zaki gasgata da cewa shine ɗamarin, a lokacin da ya zo miki zaki ganshi tare da sarƙan nan ta sarki Kaushe ɗan Kan'ana. Ko daga magaya min waɗannan kalamai sai na farka daga bacci na. Nan wanzu ina mai matuƙar farin ciki na kagauta gari ya waye na bayyana wannan mafarki nawa ga ɗana sarki Bahamutu. Gari ko na wayewa na aika aka kira min ɗana Bahamutu, na kwashe labarin wannan mafarki na gaya masa. Ya matuƙar farin ciki da jin labarin wannan mafarki nawa. Bayan da muka sallama da ɗana sai na fito nan inda ka zo ka same ni kamar yadda aka labarta min a mafarki. Na kasance cikin wannan hali da ka zo ka same ni. To kaji wannan shine labari na. Damari ya matuƙar mamaki da jin wannan labari na mafarki nata. A wannan lokaci sai ya dube ta ya ce, to yanzu ina ɗan nan keke? Dattijuwa aljannan nan ta amsa masa da cewa ɗana yana can a fadarsa cikin birnin mu. Yanzu sai ka tashi mu ƙarasa zuwa cikin birnin namu, yana nan gaba kaɗan har na isar da wannan buri nawa na haɗa ku abota da ɗan nawa kamar yadda aka sanar da ni a mafarkina. Ba musu Damaru ya ba aljana suka kama hanya suka nufi birnin su. Bayan da suka isa birnin, Damaru ya cika da mamakin ganin girma da ƙawatuwar birnin. Ya ga tun da yake a rayuwa bai taɓa ganin wani birni na aljanu da ya ƙawatu kamar wannan ba. Suka wuce zuwa fada, suka iske fada ta cika makil, sarki Bahamutu na zo na bisa karagar mulkinsa ana fadanci. Ko daga nan shigowar su sai duk jama'ar aljanun da suke fadar suka miƙe tsaye baki ɗaya, har kwa da shi kansa sarki Bahamutu, da nufin girmamawa ga mahaifiyarsa. Mahaifiyarta Bahamutu bata tsaya ba, Damaru na biye da ita a baya har zuwa gaban karagar Bahamutu. Da zuwan su dab da shi Bahamutu ya gabato ya sumbaci hannun uwar tasa yana mai ladabi da girmamawa. Uwar ta dube shi tace, ya ɗana, kai sani cewa kamar yadda muka rabu da kai a daren jiya kan cewa zan binciko maka wanda ya fi dacewa kai abota da shi. Ta juyo ta kamo hannun Damaru ta haɗa da ɗanta Bahamutu tace, daga yau ka kiyaye ya ɗana, na haɗa ka abota da wannan bawan Allah. Kai ni ina ma nufi gare ka ya ɗana da ka zamo hadimi ga wannan bawan Allah, domin yana da wani lamari mai girma a tare da shi. Kuma shi ya kasance yana daga cikin mutane mafiya cancanta da za a yi musu hidima. Bahamutu ya duba zuwa uwar ya ce, na ji na biya Amina. Sannan ya juya ya duba zuwa Damari ya ce, ya ɗan uwana, kai ko waye kai daga jinsin ku na mutane? Kafin Damari ya buɗi baki ya amsa wannan tambaya ta Bahamutu, tuni sai uwar ta tare numfashinsa ta kwashe labarin mafarkinta har zuwa yadda suka haɗu da Damaru ta gaya masa. Ko da jin haka sai Bahamutu ya gabata zuwa gaban Damaru ya kama hannunsa ya sumbata yana mai cike da farin ciki ya ce, ya kai wannan shugaba maɗaukaki, kai sani cewa ni da jama'a ta baki ɗaya a yanzu mun miƙo wuya gare ka. Za mu kasance cikin ɗa'a ka da yin hidima gare ka ta kowace hanya. Kai in taƙaice maka zance, za mu ba da rayukanmu su zamo fansa bukatarka. Haka dai lamarin ya kasance. A wannan lokaci Bahamutu ya umarni aka kai Damarin masauki, ya wakilta wasu bayi na daga aljanu su wanzu cikin yin hidima gare shi da biyan dukkan wata buƙata tasa. Haka dai Damaru ya shafe wasu kwanaki a wannan birni na aljanu suna yin hidima da yawaita kyautayi gare shi. Ya kuma zamo daga ɗabi'a sarki Bahamutu a duk lokacin da ya shigo gida bayan an tashi daga fadanci sai ya zo sun yi hira da Damaru ta tsawon wani lokaci. Wata rana Damaru da Bahamutu suna zaune suna hira.
Can sai Damari ya dubi Bahamutu ya ce, ni ko ina so na tambaye ka. Bahamutu ya amsa da cewa maza ya tambayar ka har na gaggauta amsa maka ita kowace iri ce. Damari ya numfasa ya ce, mahaifiyarka ta ambata gare ni cewa kai baka taɓa yin aboki ba a rayuwa. To shine nake so na tambaye ka, wai shin kai kuwa a rayuwa me ya hana ka yin aboki tuntuni? Bahamutu ya so ma bashi labari da cewa, ya shugaba na, kai sani cewa tun tasowa ta ina ƙarami kakana ya wanzu yana zama yana hira tare da ni. Cikin hirarrakin da muka yi da shi ya bani labaru da dama na daga cin amana da abokai suka yi masa da kuma irin waɗanda ya ji labari ya faru ga wasu. Kakan na kuma ya gargaɗe ni da kada na abota da wani dalili face saboda Allah. Ma'ana ya mun horo da cewa na yi soyayya ga mutane saboda Allah, haka kuma na ƙi mutane saboda saɓansu ga Allah. Bisa ga wannan horo da kakana ya mun, sai na yanzu ina jarraba ƴan uwana aljanu kafin na amince musu, wanda a sakamakon haka na jarraba da dama, amma ina da ƙarshe sai na fahimci cewa suna tare da ni ne bisa ga wasu dalilai ko buri nasu, ba wai da zuciya ɗaya suke tare da ni ba. Babban abin ma da ya fi bani haushi sai lamarin wanda na riƙe shi na ƙarshe a matsayin aboki, wato cin amana ta ƙarshe da aboki mu. Ya ƙare da cewa to kaji wannan shine dalili na, kuma yanzu gashi Allah ya kawo ka, kai ka zama aboki kuma ɗan uwa gare ni. Jin haka Damaru ya numfasa ya ce, ya Bahamutu, kai ko wanda cin amana ne aka yi na ƙarshe ya fi baka haushi? Bahamutu ya amsa masa da cewa akan maganar soyayya da wata soyayya mana. Ai wannan baƙin ciki ni ina zaton da shi ma zan koma ga mahalicci na, domin ko ban yi zaton buƙata ta za ta biya ba. Damaru ya cika da mamakin jin wannan kalami na Bahamutu, ya sake tambayarsa da cewa wace ce kuma wannan soyayya, kuma menene labarin soyayya ka da ita? Bahamutu ya gyara zama ya so mu bashi labari da cewa a dacen lokacin da ina saurayi ya zamo daga cikin ɗabi'a ta fita yawo tare da hadimaina, ina zagayawa zuwa wurare, ina kallo, ina ilmantuwa da yanayin duniya. A koda wannan lokaci na fita nakan ɗau lokaci kimanin watanni 6 sannan na dawo gida. Wata rana na fita bisa ga wannan ɗabi'a tawa tare da hadimaina da kuma shi wannan wanda na riƙa a matsayin aboki, muka yamma da wannan birni namu. Bayan da muka ɗauki wani lokaci mai tsawo muna tafiya daga wannan kwari mu faɗa wancan, daga wannan ƙasa mu faɗa wancan. Wata rana kwatsam sai muka iske wani kwari mai yalwar ni'ima da ƙawatuwa, muka yi matuƙar ƙayatuwa da yanayin wannan waje. A wannan lokaci sai ne umarni ga jama'a ta da mu sauka mu huta. Bayan da muka sauka sai muka wanzu muna kewayawa a wannan kwari, muna shaƙar iska da ƙanshin furanni masu daɗi. Haka kuma muna kallo daga kyawawan furanni masu launuka iri daban-daban ma'abota ƙaye. Muna cikin tafiya a wannan kwari sai muka iske wani gidan gona wanda aka gina shi da gini mai kyawun gaske. Ganin wannan gidan gona sai na fahimci haƙiƙa ginin wannan gidan gona gini ne irin na aljanu. Muka shiga cikin gonan muka iske an ƙawata ta da furanni masu launin kyawu fiye da waɗanda muka gani a baya. Cikin gonar ko ina sai ƙanshi ke tashi, ga kuma ƙorama na gudana ta tsakiyar wannan gona. Haka kuma ga dashe-dashe na 'ya'yan itatuwa iri daban-daban. Sa'an nan daga tsakiyar gonar ga kuma.